والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Asabar daren Lahadi, wanda ya dace da 14 da wata na Sha'ban, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 24 da wata na biyu, watan Fabrairu, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatu a wannan majalisin namu na karatun hadisi, wanda muke karatun Umdatul Ahkam a kowane mako a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Timitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda yau za mu tashi darasi na 41 a jerin darussan da muke gabatarwa na watan wannan karatun na Umdatul Ahkam na kowane mako, wanda kuma in Allah ya kaddara shine darasin da za mu tafi hutu a kansa kuma sai bayan Ramadan insha Allah. Muna fata wa Allah subhanahu wataala da ya sanya muna albarka cikin wannan wata na Sha'ban, ya kuma nuna mana watan Ramadan lafiya, kuma ba mu ikon azuntar Ramadan kin lafiya, ya hore mana abin da za mu ci har mu ciyar. Allah subhanahu wataala ya dace da muna cikin Kitabul Buyu, babi wanda littafin cinikayya. Mun shiga duniyar kasuwanci a wannan littafin, wanda kuma shi ne cikamakin babi na bakwai a jerin karatun da muke yi. Muna a lamba hadisi mai lamba na 254 a wancan satin, wanda mun riga mun karanta hadisin, babu buƙatar mu ƙara maimaita maganganun da muka karanta, sai mu dora kan hadisi na gaba. Malaka al-hadith ar-rabi wal 50 ba'da al-mi'atayn, hadisi na 254, hadisi na 254. Ana Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, an samu daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda. Abdullahi, kamar da muka sani, sahabi ne, mahaifinsa ma sahabi ne, sai a yi musu addu'a ta Allah ya kara musu yarda. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam naha an bai'i hablil habla. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah kenan ko, yayi hani akan cinikin ciki. Annabin Allah ya hana cinikin ciki. Kun fahimci Hausa? Ma'ana ayi cinikin abin da ke cikin cikin dabba. Kun gane wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana duk abin da yake yana ciki bai bayyana ba, ba san namiji ba ne ko mace, dan tawaye ne, ba a ganewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan kasuwanci. Kai cinikin abin da yake cikin cikin dabba, kini na sayi abin da ke cikin wannan dabba, kuma a'a sai damin dabba ka ce a'a, in kana saya sai dai na sayar maka da abin da ke cikin. To me yake cikin ta? Ba sani ba. To manzon Allah sallallahu alaihi ya hana wannan ciniki. Ina fatar mun fahimta, mun gane ko? Masha Allah. Yace wa kana bai'an yatabaya'ahu ahlul jahiliyya. Wani kasuwanci ne shi wannan da mutanen jahiliya suke aiwatarwa. Kafin zawwar musulunci ana irin wannan kasuwanci. Mutum ya cinikin abin da ke cikin cikin dabba. Daga musulunci da ya zo sai ya kare, saboda Me hikimar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana? Akwai hikima da dama a ciki. Kasancewar ba a san abin da ke ciki ba. Ina fatan mun fahimta. To wannan zai sanya shi wanda ake saya ya zamanto an cutar da shi. Kuma ka sai abin da baka sani ba, musulunci ya hana. Kinkin mun yi bayani a cikin al-buyu'ul muharrama, kasuwancin da musulunci ya hananta a yi. Yace wa kana ar-rajulu yabta'u al-jazura ila an tuntaja an-naqata. Mutun yana saye, mutun a jahiliya kenan, za a samu mutun da zai saye aljazur. Aljazur shine watan duk abin da ya shafi raƙumi, namijinsa ko matarsa. To ana dan a nan maganar, ana maganar ne akan taguwa. Mutum zai sayi taguwa ila an tuntajan naqatu, har zuwa lokacin da ita taguwar za ta haihu. Ma'ana akwai wanda zai sayi taguwa, ai cinikin taguwa a sallama masa, sai ya riƙe kuɗin ba zai bayar ba sai in taguwar ta yi ciki. Mun fahimta? Wasu ka ce a'a, abin da ake nihi da nan shine ayi cinikin ita, ayi cinikin dabbar da ba a san meye ba. Wannan shine ana nihi ake nihi. Duka yana dokar ma'ana guda biyu, ko ya zamanto cinikin abin da ba a sani ba ne, ko kuma a'a, an yi ciniki, an tsaye da cinikin dabbar, amma ba za a ba da kuɗi ba sai lokacin da wannan taguwar ta haihu. To shi za ta haihu. A ƙa'ida ta kasuwanci kuma akwai buƙatar ka san lokacin da za a baka abinka. Bashi ne ka zo doka, to bai halitta a shari'a, ba a ɗabi'a da muke ba, a shari'a da ce wani ba ni bashi har da kaka. Dole lokaci zan sami nan da wata wata kaza, saboda kakan har yanzu ai bayan kaka muke aiko, har yanzu muna bayan kaka ko baka da iyaka, ko kace mutu wani ba ni har bayan sallah. A'a, kar yarda bayan sallah wani lokaci. Ai akwai wani da aka taba bani labarin wani da ya ba wani bashi, da ya mika masa bashi sai suka magana cewa bayan sallah zai basa, zai kawo. Ala ana hituwa daga sallar da sai tura masa yaro ya ce aje a kawo, ba sallar ta kare ba. To kaga akwai buƙatar a sa lokaci zaman to gashi sananne ne. To su a can mutum zai sayo watan taguwa, ba zai ba da kuɗin ta ba sai ta haihu. Thumma tuntajul lati fi batniha, sannan abinda ta haifa shi ma ya girma ya haihu. Kun gane? Mun banci karatun? To lokacin za a sayar da ita. Ko kuma a'a, ya kasance duka ana sayarwa ne, ko ya zama to an sayar masa ne, amma abin da za ta haihuwa nashi ne shi wanda ya sayar. Duka wannan an hana. Duka wannan an hana. Ila aka ce innahu kana yabi'u sharifa, yana sai da alkabira ce, yana sai da babban, yana sai da taguwa babba. Binataji aljaninain allati fi batni naqatihi, da abin da waccan taguwar ta haifa. Sai ne aka baka taguwa sai ta haihu, sai ta haihu. To sai ya kasance wanda ya saida maka taguwar baka ba sa kuɗi ba, sai da ta haihu abin da ke cikin ta ya haihu. To in ka saida abin da ke cikin ta kuma sai ka ba sa kuɗin sa. Kun fahimta? Ba ba gane ba. An gane. Kai ne kaso tunkiya. Da kaso tunkiya bayan wata 6 sai ta haihu. Amma da kuka cinikin baka ba wanda ya sayar maka da mi ba da kuɗi. Sai dai kun yi ciniki gashi jika kaza ya sallama maka. Kace to kuɗin ba yanzu ba sai tunke ta haihu, sai ta haihu. Yanzu kuma sai abin da ke cikin ta Ma ya haihu, sannan sai ka biya wancan wanda ya saida maka. Eh, in ta mutu ita taguwar kuma sai ya sai yadda za shi da shi. Kun fahimci wa ka kwara a nan? Wanda ya sayar. To shi kuma musulunci ka'ida ce ama, la darara wala dirara, ba cuta babu cutarwa. Karka cutar, kada a cutar da kai, kada ka yarda a cutar da kai, kuma kada ka yarda ka cutar da wani. Mun fahimci ka'ida? Kada ka kuskura ko da wasa ka cutar da ɗan annabi Adam musulmi, kai ko kafiri ne ma. Sannan kuma kada ka kuskura ka yarda kai sakaci kana kai ka buɗe baki a cuce ka. In kaga za a cuce ka, to ka kare kanka, musulunci ya baka dama. Mun fahimci karatun? Allah ya dace da mu. Haka abin da za mu yi doka a cikin wannan hadisi cewa duk wannan kasuwancin guda biyu, ka sai a sai da abin da ke cikin dabba ba misalin ka ce tunkiya ce ke ciki, sai ce wani sayar min da tunkiyar, suka ce a'a, in dai kana so zan sayar maka dan da ke cikin ta. To dan da ke cikin ta tunkiya ce ko rago ba sani ba. To haka ba a yi wannan kasuwanci. Ko kuma a'a, ka bani tinkiyar sai in ta aiwa sannan in kama kuɗi, shi ma wannan ba a yi wannan abu. Ina ba da mun fahimta. Yana da bambanci da kayan da mutum zai je ya ɗauko kasuwanci ta kai kasa ya sai da ya hidda riba ya maida ma wancan, ba dai ba ne. Shi ma kansa in za a yi dole sai an sa lokaci. Ka zo wajen mai shago ya baka aguro, ka ɗauko su an sara maka su akan sari, sai ka zo ka sayar. To wannan lokacin da zaka sayar, a sa lokaci sati guda zaka kawo, amma a bar shi sai ka sayar kuskure ne. Sati ko sati biyu ko wata ɗaya, sai ku yi abin nan, ku yi sharadi, domin almuslimuna ala shurutihim. Duk inda musulmi yake yana akan sharadin sa da dan uwa. Idan ka ce to wane ni kayan ga ina ganin nan da wata ɗaya zan iya sayar su, to wani wata ɗaya ka riƙe min kuɗi gaskiya sun ruka ƙwarai, wata ɗaya yayi nisa, to sati uku ne, sai ce to ba matsala. Kaga an yi sharadi akan sati nawa? Sati uku. Idan satin uku ya cika, wajibi ne zai kawo kuɗi ko ya dai ce bai samu kuɗin ba, sai a sake sabuwar yarjejeniya. Wannan haka ita ce kaida ta musulunci. Mun fahimta? A kullum mu riƙe wannan kaidar, al-muslimuna ala shurutihim. Hikimar hana wannan nau'in kasuwanci jama'a, saboda akwai cutarwa, akwai wani abu na kamar caci a ciki, haka ne? Kuma akwai nau'i na cin dukiya ba bisa ka'ida ba. Tunda kai ba abunka baka saya ba, baka ba da kuɗi ba, kuma kana more abun, ai kaga akwai, ai shi yasa Allah ya hada caca da abun nan, aka hana caca. Ni da hikimar, saboda mutum zai samu kuɗi bai wahala ba, shi kuma ana son ka wahala kafin ka samu abu. Ya zama to kai wani aiki ne ka samu wannan abu. Allah ya datar da mu. Jama'a mun fahimta? Masha Allah. Albab الرابع, باب النهي عن البيع الثمرة قبل بدو صلاحها. Babi wanda ya zo ya karantar da mu hani akan sayar da 'ya'yan itace kakin sinina, kafin dan iccen ya nuna a sayar da shi. Me ake ni da wannan? To mu ji hadisin. Malai ce al-hadisul khamis wa 50 ba'da al-mi'atayn, hadisi na 255, an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar Allah ya kara musu yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas naha, ya hana, sai da ya kawo tauhidi, ya ce tabbas manzon Allah sallallahu ya hana an bai samarati hatta yabdu salahiha, akan mutun ya sayar da 'ya'yan itace tsirrai har sai in ta nina, sai in ta kai. Mun fahimta? Sai in ta biyan sun nina, sun yi, in masu ja ne su yi ja, in masu yellow abin masara ko yellow su yi yellow. Kusa akwai wanda suka nina alamar nasu shi da su yi yellow. Yanzu misalin kamar shammam, ninatta ta yi yellow ko ta nina. In ka ɗauki misalin kamar timati, Ninata ta yi ja, haka ne? Da sauran itace kowanne da irin yadda yake nuna alamun ya nuna. Sai ce na halba'i'a, manzon Allah ya halar da mai sayarwa kada ka kuskura ka sayar, wal mushtariya kuma an hana mai saya. Kada ka kuskura ka saya, kuma kada ka kuskura ka sayar. Wannan ya ɗauke ma'anar mutun ya shuka gona, ai shuki a gona gabanin kan amfanin gonar, sai ka zo ka ce ka sai da dawar ka nan gaba ɗaya, ba a haka. Ko ka sai da gujiya ka nan gaba ɗaya, kai ne ka sa gujiya ka noma bata kai ba, sai ka sayar da ita. To manzon Allah ya hana, sai in ta ne, in dai ba ciyawa bace zaka sayar masa da sunan ka sayar masa da harawa, amma ba gujiya ba, saboda baka san abin da ke ciki ba. Ko ciyawar ka sayar masa ba laifi, za a iya sayan ciyawa, amma gujiyar to bata kai mana. Ko masara ta fara kara, sai ka ce to bari ka saida ta. A sai dai ka sayar da karan, ba masara ba. In dai da sunan iyan masara ne, to ai ba su a filin ku, ba su kai ba, to ba a sayarwa. Ba su nuna ba, ko ga su in ba su nuna ba to an hana. To har da wannan zamanin da ake sa musu, akwai takin da ake sawa a rubar da su, sai zuwa lokacin da kimiyya da fasaha ta bunƙasa har ta kai ta kai yanzu kaji an kaji za a iya sanya shi a na'ura ya ƙasar da shi. Haka ne, ƴaƴan itace za a cire da su tun ba su nuna ba, sai a rubar da su su dina. Mun bayyana to har da wannan lokacin, wannan wata mas'ala ce mai zaman kanta wanda malamai suka tattauna akai. Allah ya dace da mu. Al-hadith as-sadis wal 50 ba'da al-mi'atayn, hadisi na 256, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam naha an bai'i thimari hatta tuzhiya. Annabin Allah ya hana sayar da ɗiyan itace sai in sun nina. Mangoro bai nina ba, yana cikin itaciya gashi nan bai sa yalo ba, kasa sai ya yalo yake na ko, to sai ka sayar da shi. Annabi ya hana. Kila sai ka ce wa ma tuzhi, annabi menene kake yi da tuzhi sai ta nina? Kala ce hatta tahmarra aw tasfarra, sai in tayi ja ko kuma tayi yalo. Kala sai annabin Allah ya ce ara'aita in mana Allah thamarata, shin ya kake gani in har Allah ya tsayar da ƴaƴan itacen daga nan ba gaba ba baya, ba su ƙara ba, Allah ya hana abin ya bunƙasa, bima yastahillu ahadukum mala akhihi, da mi dan uwanka zai bi dan uwansa, zaka bai nasu dukiyarsa? Kai an marga an baka kuɗi, ka je ka bi zaka buƙatar shi, kuma ya sa kuɗin sa, kuma abin bai ba, Allah ya tsayar. Bai ci karatun kaga har yanzu dai la darara wala dirara. Wallahi azim, da mutane su riƙe wannan ka'idar a zamantakewar rayuwar mu ko, to ba wanda zai kuntata a duniya, sannan kuma ba wanda za a satar mata kaya, kuma ba wanda zai sata, ba wanda za a kwara, kuma ba wanda zai kwaruwa. Mutane ba su fahimci al'amarin Allah ba ne saboda rashin sanin shi wayen Allah. Da mutun ya san waye Allah, to akwai abin da ko biyan ka aka ce kai na laifi, wallahi ba za ka iya ba. Saboda shi kullum mai imani yana tunanin cewa wannan abin fa in ya aiwatar a duniya, idan aka je gaban Allah ba zai sha da kyau ba. To kuma me yi amfanin abin da zaka samu ka buɗe shi a gidan duniya, ta dalilin wannan abin Allah ya maka azaba gobe alkiyama? Jama'a, me amfanin sa a ce ka moru da shi a duniya, amma wannan abin ya maka silar Allah ya azabtar da kai? Wallahi alazim, ko har yanzu mafiya yawan mutanen ba su gano abin da ake cewa azabar Allah ba. Har yanzu mafiya yawan mutanen mu ba su fahimci abin da ake cewa azabar Allah subhanahu wataala ba. Musulunci na faɗa naqala an ulama cewa musulunci yana kare ababe guda biyar, daga ciki akwai dukiya.
Dukiya ba abin wasa bace. Ba a yarda ba ka bannata dukiyar ka kai kanka, ba da ka bannata ta da bannata ta ba. Ba da kai tabziri ba, kai albazaranci. Bal haramun ne ka dafa abincin da gidanka ba iya cinyewa, haramun ne a musulunci. Duk abin da in aka dafa sai an sa a shara, an zuba a bola, wannan dafa wannan abincin haramun ne. Ai daidai gurgudu, saboda tabziri ne, akwai walakantar da kuɗi a ciki. Ba bariki bace ka dafa abinci ga hinan kawai ka dan taba kake maka sannan a zuba a cikin shara. A'a, bariki shine kai yadda manzon Allah ya karanta, shikenan ko in kai wannan kai bariki. Allah ya daganar da mu, kuma Allah subhanahu wataala ya samu wani lafiya. Wa jama'a, har yanzu muna da saura. Daga cikin ma'anar wannan hadisi, jama'a yan uwa, musulunci ya hana wannan kasuwanci ne saboda maslahar wanda yake sayarwa, wanda yake saya. Idan aka sayar maka da kaya ba su nuna ba, to kaga kamar an kware ka a cikin a wannan lokacin, an kwarar da kai. In ba yanzu da Allah ya ka akwai kayan da ake iya sanyawa a su ƙara nuna ko? To ai kuma abun tambaya, alkitance amfani da wannan kayan yana cutar da ba shan wannan kayan. Haka ne? Wannan furodi da ake amfani da shi na aminar da abu lokacin da na shi bai yi ba, yana illata, akwai rashin lafiyar da ke sabbabawa da masu amfani da wannan abin. Kuma kaga kai ba idan ba a cutar da kai, to dan me zaka cutar da wasu bayan Allah? Kuma me yasa ba za a haƙura ba? Ai kuma akwai dabaru na abin nan na noma, hanyoyi da ake bi na noma wanda zai taimaka wa manomi da yayi ya ci moriyar amfanin nomansa ba tare da ya bi hanyar da zai cutar da mutane ba. Ku kusa abin da muke da shi yanzu shine mun jarrabtu da a ci maza. Haka ne, a ci balbal. Su yau kake farawa, yau kake son a san ka. Kuma cikin kowane ɓangare haka ne. Yanzu manomi so yake kawai abin da yake yin wata 3 ya kai, so yake a cikin wata 1 da rabi ya kai kuma ya ci moriyarsa. Ɗalibi so yake kawai ya fara cin kuɗin gwamnati. Ba ka ba ne. Allah. Yau mutum yake buɗe tele so yake duk garin kowa daga ka fasa ɗinki. Bai al'umuru bitadarruj. Na'am. Eh. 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 In an fara ɗiba, in ya kai inda an fara ɗiba babu laifi, amma matsalar ya kai inda bai nina ba, sannan kuma shi wanda aka sayar ma da shi ba zai ci amfanin abin ba a wannan lokaci, shine ake magana a kai. Saboda musulunci bai da ka sa kuɗinka akan inda ba su motsi, lura. Musulunci bai yarda ba ka sa kuɗinka inda ba sa motsawa. Ana karantar da mu dubara da kasuwanci. Su kuɗi juya su ake yi, ba a tara kuɗi a ba dan barki wake a kuɗi banki. Juyawa ake yi, so ake dala ta dinga jayo dala. Ko kun fahimta? Allah ya dace da mu. Don haka wannan shine hikimar da ya sanya ba a yarda ba ka riƙe kuɗin mutum, kayan ka sabbi, kayan ka ba su kai ba, shi zai wahala a rayuwa. Ya sa kuɗin sa kuma ya ta jira, in abin bai yi ba, kaga shi yayi wa, shi yayi asara, shi yayi asara. Mafhum? Jayyid. To musulunci ya hana, musulunci ya halatta a cire ka a sai da kaya bayan sun nuna, ko da wasu ko kayan da sai sun kai suna faruwa, to ko da wasu fado ba, za a iya cirar da su a sayar da su. Idan ko mutum ya saye kaya, haka ya halitta ka sai da mutum kaya, misalin mangoro, sai kai da ka zo ka yi cinikin gonan mutum ta mangoro gaba ɗaya, amma da sharadin ba za ka cire ba, ba zai zama mallakin ka ba sai lokacin da ya dina, za a yi wannan. Saboda kusan lokaci mutanen mu akwai kissa. Yanzu idan misalin gona, idan ka zo ka sayi amfanin gona tun bai kai ba, to kana ganin yanzu shi wanda ya sai maka da kayan zai tsaya dinga kula da shi da kamata? Kanin ku ba da Allah.
Eh, ba zai kula da shi ba. Haka ne ko ba ka ba ne? Wannan shi yasa saboda amma idan kuka yi da shi cewa a'a, to kai saye gonar ko abun, amma da sharadin sai in ya ne zaka cire ran naka, zai kula da shi da har ya kai ga kuɗin, wannan babu da shi. Sharadin kenan fa shi ba duk abun da aka kulla akan sharadi, to wannan sharadi yana nan, in dai ba sharadi ba akan sabon Allah subhanahu wataala ba ne. Almuslimuna ala shurutihim. Shi yasa a ranar muna kira da wasu suke kai wata qadiya ta amma aka yi mutun ya auri mace tana lakwal ko tana aiki ko tana karatu, misali tana karatun boko, sai ya zo a gida kuma ya ce ba za ta ci gaba da karatu ba. Sai da tambaya, to ya aka yi auren? Ce ka'ida ce, idan aka zo auren diyarka kana son ta ci gaba da karatun boko, eh, sai ka ga wanda ya zo neman aurenta, ai fito abun a fili, wani ni diyata tana karatun boko, bana ma tana premier, ba ta terminal za ta ko ta troisième take za ta BPC, to ina son ta ci gaba da karatu, kuma na tambaye ka da ra'ayi ta da ƙoƙarin da karatun, ka yarda ka amince a gidanka ta ci gaba da karatun boko? Eh, na yarda. To sai ai auren, duk duniya baka saka ta akan wannan karatun baka saba, saboda sharadi ne akai, sharadi ne akai, duk yadda za a je ba za ka harata ba, tunda kai kace ka yarda. To a'a, ni ban yarda ba. Shi sai kama gabanka, in ya baka haka akan baka yarda ba, in kace ba za a ba, ai da mun baka yarda ba. Idan kuma aka bar abun mubhami, ba ai maganar ba, ba ai magana ba, tana boko amma ba a zo kadiyar ba tattauna ba akai, to kai kake da zabi, in ka ga dama ka ci gaba da karatun ta yi, in kuma ka ga dama ta zauna gida. Kace misal irin wannan ne wani abu da yake ta faruwa na cin amana da iyaye suke yi na aurar da yara masu masul jinni. Sai ga uba ya san da da matsala ta aljannu, uwa ta san da tana da matsala ta aljannu, sai mutun ya zo tambayar aurenta kuma sai a kasa masa bayani. To ba wa za a yi wa bayani ba masa bayani ba? Ai ku zaman shi da zaman ku da ita ya kare, shi ne zai zo da ita. Kaga ashe akwai buƙatar ya san halin da take ciki na wannan rashin lafiyar. In ya amince ya ga dama yaji yana iyawa sai yayi, in ya ce kuma shikenan kuma sai a rabu. Amma duk uban da ya ɗauki diyarsa ya baiwa mutum aure, kuma ya tabbatar ya san tana da matsala ta masu jini, ya baiwa uba, ya baiwa mijin ya aura, daga baya bayan an yi biki ta ga gano da wannan, tsakanin Allah ka ci amana sa. Bambanci karatu. In aka yi sharadi akan abu, to abin ya kawo shi kenan, an tabbatar da shi. Ina fata mun fahimta. Jama'a, mun gane wannan? Daga ababe a dinga sanya sharuɗa cikin abubuwa, akwai a dinga kayyade ababe, a dinga barin su mutlaka haka, a dinga kayyade abu. Wannan shi zai taimakawa, zai sauwaka ma alƙalai sauƙin al'amari wajen shari'a. Wannan yana da kusa da misalin mutum ya tafi bida, zai je bida, to sai ya zama shar'i da matarsa. To wance ni kin ga al'amarin kasuwanci kasan nan gaskiya mun tayi, Allah bai sa aka dace ba, ina son da dama zan tafi, zan je Abuja ko zan je Libi ko Gabon tsawon shekara ɗaya, zaki iya haƙura haka? Gaskiya wane ban iya haƙuri tsawon shekara ɗaya misali, to iya wata nake iya haƙura, to na maka in na yi ƙoƙari wata 8. Kun fahimta? To idan aka yi watan nan 8, wajibi ne kuma ka dawo gida, saboda sharadi da kuke da ita. Amma kawai ki bar mijin ya tai haka saka ga babu sharadi, kuskure ne wannan. Shi zai sai in ya tafi babu sharadin, to idan kuma shawar ta matsa mata, to za ta nemi da ya dawo ne. In ya ki dawo, su tafi ƙarasa gidan alƙali, ya ce ai masa magana da ya dawo. Alƙali ya kira sa, ya ce ya ba su nan da wata 3 ya dawo misali. Allah a ba su wata 3, nan da wata 3 ya dawo. Idan wata 3 suka yi bai zo ba, sai ta ƙara komawa, sai a kira sa a ba sa wata 1 misali. Idan watan ɗayan ya cika Bai dawo ba, sai a ba su sati 2. Idan satin biyu suka cika bai dawo ba, to an dora wa alƙalin haƙƙin sake ta, zai ba ta takarda ne. Saboda kar ta afka cikin musiba, tunda ba ta iya haƙurarwa ko, to sai alƙali ya sake ta. To da ana biyar wannan ka'idodin a rayuwa na rashin kar ka cutar, kada a cutar da kai, to da kowa ya zauna lafiya. Haka na faɗa da ko, da za a bi ka'ida ta a zauna lafiya, ta kar ka cuta kuma kar ka yi da a cuce ka, to da kowa ya zauna lafiya. Amma yanzu na'am, eh, iddar ta za ta yi wata uku, za ta yi jini guda uku ne, za ta yi jini guda uku. Tuna yanzu kadiyar da ake ta fama da shi shine abin da ake taimaka ma alƙalai, shine sai kaga mutum ya tafi exod bida, kuma sai ya shekara, bayan shekara kuma su ma su samu ciki. Haka ne, wannan abun ya yawaita, ya yi yawa. Bal ma wasu wurare da cikin garuruwa nan cikin jihar Tawa, sai ga an sa wa matar tara, an sa ma wanda ya mata ciki tara. Wannan kuskure ne a shari'a. Taron me za a sa mata? Laihin waye? Laihin ba mijin ne, ba a kayyade abubuwan ba, kuma su matan ba su san shari'a ba, sai a kayyade. Wanda gaskiya fa ni ban iya hakura ba, fa iya hakura shekara 2. Amma cin amana ne ka tashi ka tafi Libi kai shekara 3 kamar ɗiyan mutane. Tsakanin fa da Allah ko cin amana? Eh, har wana a irin wannan kawai arba aure shi ne mafi alkhairi. Shekara 7 kamar ɗiyar mutane da auren ka, ka ci amana ta wallahi. Jama'a, tsakaninku da Allah ba cin amana a nan? Wannan cin amana ne. Ai an taba yin wannan kadiyar, wani wanda ya tafi yanzu da ya bida, da ya dawo, mata su tayi nafila ta gode wa Allah, aka zauna ta ɗauko mai Qur'ani, ta faɗi adadin shekarun da yayi, ta ce wallahi tallahi billahi alazim, tun da ka tafi ba wani ɗanin da ya sani a kiyamaci cewa ne ina son kai ba ka rantse da Qur'ani, ga Qur'ani nan gaban mu. Ka saran cewa yi Allah, ka saran cewa yi, ka saran cewa yi. Kaga wannan akwai matsala tsakanin fa da Allah, akwai matsala. Wani kuma zai tai da mata tai, wani zai tai da mata shi wata, misali musamman irin ɗan Abuja, sai mutum da tai da matarsa guda tai shekara 1 2, ko wannan tana nan, kuskure ne, kana cin amanar wannan baiwar Allah ne. Zaka almuslimuna ala shurutihim, kullum musulmi suna akan sharuɗin su, in dai ba sharti ba ne na sabon Allah subhanahu wataala. Ina fatan mun fahimci wannan kabir ko. Haka ya kamata a dinga sanya sharuɗa saboda sauƙe wa alƙalai wasu ababe. To magana da muka yi ɗazu cewa wanda ya tafi Libi ko Abuja shekara ɗaya, bayan shekara ɗaya sai matar ta samu ciki, kuma shi shina can. Ka san ne ba ta zama mata ciki ba ne ko? To yanzu ya kadiyar take tasu? Ya ne kadiyar? A shari'a tunda akwai aurensa akanta, akwai aurensa akanta, dan shi ne. Dan shi ne. A dan waye to? Annabi cewa alwaladu lil firashi, da na gado ne, wa yake da halaccin ya kwanta da ita saman gado? Haka dan namiji ne. Daura ya taba wata shari'a ta irin makamanciyar wannan, tana da bambanci da wannan kadan. Mutum ne suka yi rikici da matarsa, sai ya sake ta. Ta je gidansu bata ida idda ba, tana cikin idda, bata ida ba, sai ya ce ya dawo da ita, ya maido ta. Sai babanta ya ce ba ta komawa. Mahaifin ya hana ta koma. Kaga ba haƙƙinsa ba ne ko? Duk duniya ba wanda ya isa idan miji ya ce ya maido matarsa sai ya ce ba za ta dawo ba. Shi kuma ya bar magana ko tunda baban ya ce ba za ta dawo, sai shiga sha'aninsa. Can bayan wani lokaci, an ɗauki tsawon lokaci, sai uban ya bayariyar arme. Kun baita? Yanzu bayan wani lokaci, bayan an yi auren da jimawa da watanni, Sai mijin ya ji wani wa'azi cewa duk wanda saki matarsa to babu wani in ya maido ta, babu wanda sai ya ce bai maido ta ba. Yace ba ni wanda na sake ta wani maido ta, kuma uban ya ce bai dawowa, sai je wajen fatte kawai sai kai ƙara. Da aka je sai aka ce to a je wajen Daurawa a yi shari'a. Sai ce to a kirawo mijin na bare, mijin matar, shi wanda ka karar. Yace ya kirawo mahaifinsa da mahaifiyar yariyar da yariyar da wanda ya aure ta, duka aka zuwa ka zauna. Saki nawa kai mata? Saki ɗaya. Kaga kenan akwai kome tsakanin su ko? To yaushe kace ka mai da ita? Lokacin da ce ya bai ta ga bata yi da idda ba. Waye shaidu? Ga shaidu aka bayar. Sai babanta an yi haka, ya ce kware da gaske. Kuma sai ka aura mata wani, aka ce eh. Yace aure nabi da aka yi a iska aka yi shi, ba aure ba ne, nikahul fasid ne. Yanzu misali sai mutun ya ga mata ka sai ya ce kawai su an kawai ya aure ta. Kun bayyana wannan auren nabi da aka yi ba kwata kwata ba aure ba ne, matar wancan ne na bayani aka shari'a ta karantar, kuma an zartar da haka. Za ga shi ce ranka daɗe fa ina da ciki na wanga mijin da aka aura min da baya. Ce dan na wancan mijin ne ba na wanga ba ne. Kun fahimta? Saboda kare mutuncin mace, saboda a kare mutuncinta. Ina ba ta kun fahimta. Kuma wallahi yanzu ko dole sai an dinga taka ni al'amarin duniyar yana bani mamaki. Alhamishi kin nan shekaran jiya nan ake min tambaya nan cikin Nijar ba a Yamai. Mace ce wai take zaune da mijinta kuma har ta haihu guda huɗu ba da mijin ba. Ta haihu ɗaya, ta haihu biyu, ta haihu uku, ta haihu huɗu. Kuma ka duka iyan ba na mijin ita ta tabbatar ta sani wallahi ba na mijin ta ba ne. Nawa ya nace nawa aka ce na tsohon saurayi da nace ga dan iska wallahi. Ai auren kiyayya aka yi musu. Wannan al'amarin naku ne, ku je gida alƙali ko ni dai wannan ba a je gida alƙali. Kawai a je gida alƙali. Kuma da zaluba malam yasa kuskure ne mutum ya aure mata da ba ta son shi. Tana son kama aka ƙara mata ba ta son ka. Tambaya dan Allah. An yi auren soyayya, kana so tana so ya aka ƙarasa. Balantana kuma ba ta son ka. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya rufa mana asiri. Malai yake cewa albabul khamis annahyu an bai'il muzabanati wa bayan ikhtilaf ulama'i fi ma'nahu. Malai ce babi na biyar, babi wanda ya zo yayi bayanin muzabana da kuma sabanin malamai gaban akanta. Miye muzabana? Al-muzabana shine mutun ya saida abu a jinsin misali dabino, ka sayar da dabino danye a baka dabino busashe. Kusan a kaida dabino busashe bai kai darajar dabino danye ba. Haka ne, dabino danye mai danyi ya fi dabino busashe amfani a jikin mutum, kuma ya fi shi lafiya da kuɗi a wajen sayarwa. To muzabana shine ka ba da busasshen dabino sai a baka abin nan, a baka danye kuma farashi ɗaya. Kaga akwai ƙwaruwa a nan, ba haka ba ne? An ƙwara musulunci bai su ka ƙwari kowa kuma ba su a ƙwari ka. To shine muzabana. Mal ya ce ana Abdullah bin Mas'ud radiyallahu an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, hadisi na 257 daga Abdullah dan Umar dan Allah ya kara masa yarda. Qala ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an muzabanati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana akan cinikayyar muzabana, ka ba da abu mai danyi mai busasshe a baka danyanye, ko danyanye a baka busasshe. Sai ce wahiya, kaga yanzu malam zai shaji ko, ya ce wahiya an yabi a samar haitihi in kana nakhalan bi tamarin kaila. Shine mutun ya saida ƴaƴan gonarsa Misali, in har abun dabino ne mai danyi, ya ba da shi a ba da dabino busasshe, shine muzabana. Wa in kana karaman an yabi'ahu bi zabibin, in kuma inab ne zaman kansa. Daga cikin inji malamai abin da suka ce, sabanin da aka samu indai ayi da muke bayani ne, to Imam Shafi alaihi rahmatullah ya sanya shi kamar cikin babin albai'ul majhul, kasuwancin abin da ba a sani ba, kamar wani nau'i ne na kasuwancin abin da ba a sani ba, saboda ba a yi amfani da kima ba. Shi kuma a kullum wajen kasuwanci to ba a wasa da kima. Bai a yanzu baka sai da kaya ba san kimar su ba, sai ka sai da min abu, sai ce to wani nawa zan masa, ce a'a dai ta hide ba ta hide, nawa zan bayar, shi ne magana. Kun bayyana? Shi yasa wallahi ko ƴan kasuwanmu ya kamata su koma ƙasa su koyi karatun kasuwanci. Akwai kurakurai da dama da muke a cikin kasuwanci, kuma in mutum bai kiyaye ba sai aka shi kiyama kuma da zunubi mai girma gaban sa. Allah shi yahe mana. Hadisi babi na shida, annahyu an bai'il mukharabati mukhabarati wal muhaqalati wal muzabanati. Babi wanda zai karantar da mu akan al muhaqala. Muhaqala shine a sayar da alkama cikin abun nan kinta, kuma na sunan shi cikin zangarniyarta. Ai alkama zangarniya ce gina ko, to sai an buge ta ake sayarwa. Malati an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma anhu qala naha annabi sallallahu alaihi wasallam mukhabara. Annabi Allah ya hana mukhabara. Al mukhabara shine mutun ya kasuwancin harka ta ƙasa mai al'adun layyina, mutun ya miƙe ƙasa mai ɗanyi mai kyawu a wajen noma. Ta dalili in aka yi noma sai a bashi wani abu daga cikin amfanin gonar. Mun bayyana, kai gona ce gare ka, sai ka ba da, sai cewa to in aka yi da to kai kuma ga naka kaso, kuɗi za a baka, amma a baka wannan abincin to bai kamata ba, kamar kai ne yawa wahala. Mun fahimta? Masha Allah. Sai ke cewa wal muzabana, muzabana ai mun gashi ko, shi ne ka ba da dabino danyanyi a baka kusashe. Sai cewa an bai tsamarta hatta yabdu salahuha, sannan kuma mutun ya sai da ƴaƴan itace sai in sunnina. Wa alla tuba'a illa bid dinari wad dirham illa al araya, kuma ba za a sayar da su ba sai da dirhami da dinari.
Sati ya kawo mata ya halitta ka cewa.
Ai mun karanta muka ce ka amshi kuɗin mutum ba ka da kaya ka sai wannan riba ce ta samu haramun ne, riba ce mutum ke haramun. In ba ka da abu ba ka ci za ka sai ka sa kuɗin ka ka sayo sai ka sayar mata, amma da kuɗin da ka so ka ci riba abin ya yi wa Allah ya gane. Na'am, lokaci ya yi.
Kaman maganan masu albasa.
Aha. Eh.
Kuna noman albasa haka, sai abokin aikin ga kuɗin su katse mishi haka.
Eh.
Sai ce ka ɗan ba shi kuɗi ya yadda aikinsa.
Eh.
Amma sai ku yi da wajiya akan albasa zai baka buhu nawa zai baka, ku yi magana akan zai baka su akan misali jika biyar biyar buhunan albasa.
Eh. Eh.
Me hukuncin wannan?
Gaba mutum bashin kuɗi sai ya gaya maka da abin da ba kuɗin ba. Malamai sun tattauna akan wannan matsala, mun karanta wannan cikin karatunmu na riba.
Eh.